Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Wata Alƙaryar wallafar Ramlat Mai Dambu. Yadda suka ɓata shiru a falon zai tabbatar maka da cewa jarababbu biyu sun haɗu kuma suna dab da karya dokar likita. Kamar dai hakan ce za ta faru, tashi yayi zaune yana kallon ta, ganin yadda ta ƙi yarda su kalli juna. Hakan ya sa shi miƙewa ya bar ta wurin kawai. Tana ganin ya wuce ɗakinsa, da sauri ta gyara rigarta ta wuce ɗakinta ita ma. Sai gashi har dare wasan ɓuya take da shi. Shi kuwa bai damu ba, don ya san matuƙar ya samu lafiya ba zai zuba mata idanu ba. A daren muka bar Najeriya cike da kewar 'yan uwana, gefe guda ga mijina da mahaifiyarsa. Kallo na yayi kafin ya ce min, "Da kina zaton ba zan iya auren ki ba ne?" Turo baki ne ina hararsa kafin na ce masa, "Ina na sani." Kallo na yayi sannan yayi ƙasa da murya ya ce min, "Idan na kama bakinki sai na cire shi na baki abinki a hannunki." Da sauri na kai hannuna bakina ina hararsa. Haka yi ta tsokana ta har na yi barci. Gyara min kwanciya ya a jikinsa ina jinsa, amma saboda yadda barcin ya ɗauke ni ban iya motsi ba. Bayan shuɗewar lokaci muka isa garin Busan. Cike da gajiya muka sauka, musamman ma ni da barci yake cike da idanuna. Mun iso da safe ne. Muna shiga cikin gidan da kansa ya riƙe na har ɓangaren sa wanda ya zama namu baki ɗaya. Banɗaki ya kai ni sannan ya haɗa min ruwan wanka. Ina zaune ya gama sannan ya taho ya taimaka min. Yana saka ni a cikin ruwan na ɗaura kaina a ƙirjinsa sannan na lamshe idanuna. Dukkan abin da yake yi ina jinsa, amma barci ya hana ni ko motsa yatsan hannuna. Sai da ya gama shagalinsa son ransa kafin ya yi min wankan, za mu fito ne ya ce min, "Tashi ki yi alwala." Buɗe ido na nayi ina kallon sa yana alwalar a hankali. Abubuwan ne suke dawo min. Ni ma durƙusawa na yi na fara yin alwalar bayan ya umarce ni da na yi bismillah. Ina gamawa ya ce min, "Kin fara tuna abin da ya wuce ko?" Gyaɗa masa kai na yi. Ya ɗaura min towel yana faɗin, "Idan idanuna na kallon ki wallahi sai na baki mamaki." Da sauri na ƙwace towel ɗin na fito daga ban ɗakin. Ina fita shi ma ya biyo ni. Dogon riga ya bani da hijab. Haka muka yi sallah tare. Bayan mun idar ya riƙo hannuna ya zaunar da ni a bakin gado. Sannan ya ɗauko wani riga mai shegin kyau na barci ya miƙa min. Ya ce, "Ki saka wannan, bari na je gurin gym na dawo." Yana gama faɗar haka ya tashi ya sauya kayan jikinsa ya fita. Yana fita ni kuma na miƙe na cire kayan jikina sannan na saka na barcin da ya bani na kwanta. Ganin haske ya yi yawa ne ya sa na miƙe na kashe wutar ɗakin na kwanta sai barci. Shi kam yana wurin motsa jikinsa. Wuraren ƙarfe 11 ya fito ya nemi abin karyawa. Kofi ya sha sannan ya nufi ɗakinsu. Wanka ya yi sannan ya saka ƙananan kaya ya zauna a bakin gadon shi ma. Gyara min kwanciya ya yi sannan ya kwanta a gefe na. Bayan ya janyo ni jikinsa barci mai nauyi ya awon gaba da shi. Washe gari a can garin Legas an tashi da ruwan sama ne, garin ya yi wani irin sanyi. Hakan ya sa Alman ƙara ƙarfin room heater ɗinsa, sai kallon agogon wayarsa yake yana fatan ta shigo ɗakin. Addu'ar da yake kenan, kuma har lokacin ruwa yake yi kamar da bakin ƙwarya. Tashi ya yi zaune saboda ƙulle masa da cikinsa ya yi, ya shiga ban ɗaki a daddafe. Yana fitowa tana shigowa sanye da wata half gown, ta yi kyau sosai. Miƙa mata hannu ya yi, da ɗan sauri ta isa gare shi, ya riƙe ta gamgam yana sansana turaren jikinta. A hankali suka zube a gadon. Daga nan Malam Alman ya ce ba zai haƙura ba, domin gaba ɗaya ya burkice ya haukace mata. Mutumin da likita ya ce karya karya dokar lafiyarsa sai gashi ya manta da wannan sharaɗin da likitan ya bashi. Hakika Alman ya ƙara yabawa da tarbiyyar da ta samu. Ita kuwa ɓangaren Wasila ba ƙaramin tausaya wa Jamila ta yi ba, sai yanzu ne ta fahimci matuƙar ba mijinka ba ne zai karɓi haƙƙinsa na aure to abin akwai ɓacin rai da ɗacin zuciya. Shi ko Alman ban da rarrashi da bata haƙuri da sanya mata albarka babu abin da yake yi. Haka suka kasance ita kuka shi kuka. Dan gani yake yi duk rashin kunyarsa da watsewar da ya yi a baya bai taɓa samun abin da yake so kamar wannan ba. Kuka yake yi sosai, don haka birkice ya ɗauko wayarsa ya kira Rahama, ya ma rasa me zai gaya mata, sai ce mata yayi, "Don Allah ki zo, na yi mata fyaɗe." Ya faɗa tare da dafe kansa. Banɗaki ya shiga gyara jikinsa sannan ya fito. A can gidan Faisal kuwa yana tare da matarsa ne Alman ya kira Rahama, cikin jin haushi ya ɗauka. Kalmar fyaɗen da ya ji ya sa shi dakatawa. Jikin Rahama na rawa ta ce, "Baban Dida ta lafiya?" Ya ce wai ya yi mata fyaɗe. "Waye?" ta tambaya. Alman tsaki ta ja tana faɗin, "Dalla can shine zaka wani birkice? Rabu da su, normal ne, ka manta mu ma yadda ta kasance da mu?" Ajiyar zuciya ya sauke ya koma ya kwanciyarsa.
Sai da suka gama baccin su sannan suka tashi suka fita. Gidan Alman suka nufa, tun daga bakin ƙofar shiga falon gidan suke sheƙa masa kira. A matuƙar firgice ya fita da jallabiya a jikinsa. "Dan Allah Maman Didat, je ki duba ta, dan Allah kin ji, wallahi ta kasa tashi," ya faɗa yana zubar da ƙwalla. Ɗakin Rahama ta shiga, ta ga ‘yar uwarta tana ƙoƙarin miƙewa zaune, amma ina, ta kasa, sai kawai ta koma ta kwanta. Wani irin kuka ne mai ban tausayi ya ci ƙarfinta, ta ce, "Sannu kin ji?" Cikin shashshekar kuka ta ce mata, "Ya Rahama, zo ki duba ni, wallahi kamar ba jikina ba." Rahama ta ce, "Eh, za ki ji haka saboda bakon yanayin da kika tsinci kanki." Banɗaki ta shiga ta haɗa mata ruwan ɗumi ba mai zafi sosai ba. Sannan ta taimaka mata ta yi ta gasa jikinta sosai. Bayan ta fito daga ruwan ne ta ce mata, "Ki tsaya ki yi wanka, wannan ruwan zafi ne domin ya fi wancan zafi, zai taimaka wa jikin naki." Gyaɗa kai ta yi. Haka Rahama ta fita ta kwashe zanin gadon ta ajiye a ƙasa, sannan ta nufi zuwa ɗakin Wasila ta ɗauko sabon zanin gado ta kawo ɗakin Alman ta kuma shimfiɗawa. Fitowar Wasila gwanin ban tausayi. A hankali take tafiya kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki. Rahama ta ce, "Ko za ki koma ɗakin ki ne?" Ɗaga mata kai tai, haka Rahama ta taimaka mata ta koma ɗakinta ta sauya kayan riga da zani na atamfa super wax. Sannan ta fito ta samu ta yabon karyawa. Zuba mata kunun alkama ta yi ta kawo mata ɗakinta ta ce mata, "Maza ki sha, na so na kawo miki ti amma ganin wannan kunun hatsi ne zai taimaka miki sosai." Baki ɗaya ta shanye kunun sannan ta kwanta. Duba jakarta ta yi ta ciro maganin zazzaɓi ta bata, sannan ta gyara mata kwanciya. "Kar ki miƙe ƙafa da kwanciya, kina tashi ki dinga gasa jikinki, sannan ki yi haƙuri da halinsa kin ji, wallahi haka suke, ba su da haƙuri ta wannan ɓangaren, sai dai ke ki yi haƙuri da su. Sannan kuma zan yi masa magana ta yadda ba zai kula ki ba sai bayan kwanaki 5 lokacin ciwukan sun warke. Ki kula da cin abinci sosai kin ji, sannan ko a cikin ɗakin ne kar ki sake ki dinga yawo babu takalmi. Baki ga 'yan Koriya ba ne? Ko masu aikin su Umma kullum da safa a ƙafar su. A ɗakin su ne kawai ba sa saka takalmi. Amma akwai na yawo a cikin ɗakin. Ki kula da jikinki sosai, kar ki sake sanyi ya shiga cikin jikinki domin zai iya yi miki illar da baki zata ba. Ki kula kin ji Wasila?" Haka ta yi ta bata shawarwari sannan ta fito ta yi masa bayani cikin tsananin tsoron kar ya kuma aikata wani abin. Ya ce mata sati ɗaya ko, domin shi zai taimaka wa jikinta ya warware da wuri insha Allah. "Na gode, don Allah kar ku gaya wa Ummi balle ta ƙwace min matata." Har suka bar gidan suna masa dariya. Rahama faɗi take, "Ikon Allah, ashe Alman haka yake da tsoro, na ce kwana 5 shi ko ya ce kwana 7." Faisal ya ce, "Ba laifinsa ba ne, duk mutumin kirki idan ya mallaki ɗaya daga cikin ku dole ya girmama kansa ya kuma girmama ku. Shi da yake matsoraci ai ba zai kuma kai kansa ba, ni kuma da nake jarumi ai sai da na dasa gwamnati na a cikin kwanaki 2, kuma ta yi masa gardama ne shi yasa hakan ta faru. Kin san irin su Wasila yan abu a hankali ne, idan ka matsa sai ka illata musu lafiyarsu." Ta ce, "Haka ne." A ɓangaren su Hajiya Turai kuwa faɗi take, Humaida kenan. Bilal yana sane da ke, ya bar ki ne kawai saboda damuwar da kike ciki. Matukar kika ce za ki yi wani hauka, tabbas za ki iya sakawa a kama ki a rufe ki na har abada. Kin ganni nan? Hajiya Turai ta nuna kanta sanin ta ci gaba da cewa, sanadin Nadira na ɗauki darasi mai yawa, don haka zan zauna na rufa wa kaina asiri. Ba na son jefa kaina damuwa. Tashi Hajiya Humaida ta yi, ta taho har gaban Hajiya Turai kafin ta kuma yin wani magana. Ta saka wukar da take riƙe da shi cikin rigarta ta yanke wuyanta. Tartsatsin jini ne ya wanke mata fuska ta ce, "Duk wanda ya yi yunƙurin dakatar da ni to makomarsa kenan." Sannan ta fita. Security ɗin gidan ne suka fahimci abin da ya faru. Kafin ta yi wani yunƙuri sun saka mata bindigogi. Hakan ya sa wasu suka duba suka ga Hajiya Turai ta mutu. Dole suka kira 'yan sanda aka tafi da ita. Ummi tana gida suna aiki ita da Jamila. Faisal ya kira ta ya gaya mata. Babu shiri suka nufi can babban gida, a can ne aka yi mata jana'iza. Dole ta sa Irfan da Nadira shigowa garin Lagos domin suna can mahaifar Irfan ɗin ne, kuma wani ikon Allah ba ƙaramin son Nadira da bebinta suke yi ba. Kuma shi ma yana da halin ƙwarai domin bai yarda da dangin mahaifinsa da na mahaifiyarsa ba, shi duk abin da ya samu yana kawo musu. Duk wanda ya gan shi sai ya yi kuka saboda tsabar tausayi. Haka suka bar garin zuwa Lagos. Idan ka ga Nadira sai ka tausaya mata. Karɓar 'yar hannunta Ummi ta yi saboda zazzaɓin da ya rufe ta. Ta ce, "Ki yaye yarinyar nan domin alamu ya nuna kina da wani cikin." Wani yaron kuka take yi tana faɗin, "Idan na yaye ta wane ne zai riƙe min ita? Babu uwa kuma babu uba." "Insha Allah zan yaye miki ita. Kar ki ɗauka Turai ce kaɗai ta haife ki, ni ma na haife ki. Ba zan bar ki ki yi maraicin uwa ba matuƙar kika ɗauke ni kamar mahaifiyarki." Wani irin kuka ne ya ci ƙarfinta. Shi kansa Irfan ɗin tausayi ta bashi, don haka ya ɗauki bebin yajiya a cinyar Ummi sannan ya taimaka wa Nadira ta miƙe suka fita daga cikin gidan. Da yamma Alman ya zo.
Ummi na ganin ɗanta ta fahimci ya shiga sahun manya, domin wani irin kunya da nutsuwa ce ta kama shi tunda ya zauna ya kasa ɗago kai ya kalle ta. Ko da ta tambaye shi Wasila, cewa yayi tana nan lafiya, jibi zan kawo ta. Ta ce to Allah ya kai mu. A hankali ta shiga yi masa nasiha da tana masa amanar da ya ɗauka har Rahama da Faisal suka shigo, sannan ya yi musu sallama ya bar gidan. Ya nutsu sosai tare da kwantar da hankalinsa. A haka har aka yi addu'ar bakwai, daga nan Nadira ta bar ‘yarta mai kyau kamar iyayenta a wurin Ummi. Ta koma gidan mijinta inda take fama da laulayi mai zafi, ga rashin uwa ya sa ta zama wani iri, ciwon ya kuma ƙaruwa. A can gidan Alman kuwa ya samu Wasila kamar tuwo, ya hana ta sakat, haka za ta yi ta kuka tana ba shi haƙuri. Amma mayan baya ji, sai ya nutsu yake tunawa da ta yi ta roƙonsa ya bar ta haka. Satin su 3 ya ɗauki matarsa suka tafi honeymoon. A ɓangaren mutanen Koriya kuwa, Umma ta saka ya maida ni ɓangaren ta, inda ya shiga ƙoƙarin nema min gida a cikin Seoul saboda makarantar da zan fara. Kayan gyaran jiki na gargajiya haka take haɗa min, har da chocolate da markaɗaɗɗen 'ya'yan itatuwa haka take bani sosai. Jikina kuwa wata mata ta ɗauko daga wani ƙauye can ta saka ta tana min gyaran fata. Ko ruwa na watsa a jikina sai kaga yana wani irin watsewa. Kamar da wasa na yi wani irin kyau sosai, ga ƙamshi ya kama jikina. Kwana na 7 ina shan wannan gyaran kuma ban ji labarinsa ba ko a bakin Umma. Ashe yana can ta yi masa ta tatsa kaina, shi ko yayi fushi ya tafi Rasha, kuma abin da take buƙata kenan. A can ma dariya Thomas da kuma Jessica suka yi ta yi masa, Solomon da Mansura Abdulsalam suka saka shi a gaba suna faɗin, yanzu sa akan baby kake fushi? Ka yi haƙuri mana, nan da sati 2 za ku haɗu. Ganin za su caza masa kai da tsokana ya sa shi barin gurin. Da yake ya yi fushi ko kiran wayarsa ma baya yi, sai da ya kwashe sati 2 cir wanda ya haɗu da bikinsu sati 3 kenan ya sauka a Busan. Tun safe muke hidimar zuwansa, amma mutumin nan yana zuwa fushi yake yi da ni. Can ɓangaren mu muka kai kayan abincin, ɗakinsa na shiga na same shi a zaune yana cire takalmi. Zuwa ne na durƙusa a gabansa na fara cire masa. Na ce ka yi haƙuri, ba laifina ba ne, ko ba zan taɓa tsallake abin da Umma ta saka ni ba. Ɗago kaina yayi ya ce mun yi misin juna sosai, don haka ba tare da wani abu ba. Sai da muka yi nisa kawai na ji wani abu ya zubo min. Tashi na yi na shiga ban ɗaki, period ne, dafe kaina na yi, ban kawo zuwansa ba wallahi, don haka na wanke jikina. Yana nan inda na bar shi, sai kawai na fita baki ɗaya. Na shiga ɗakina na gyara jikina. Zama na yi na fashe da kuka har ya gama bai ganni ba. Sannan ya dawo ɗakina ya same ni ina kuka. Zama yayi yana kallon ledar da ke gefe na. Ya ce me yasa kike kuka? Ko dan ya zo a daidai lokacin da zaki tarbe ni? Gyaɗa masa kai nayi. Murmushi yayi sannan ya ce kar ki damu, ai kwanaki 4 yake yi ko 5, yanzu mun zama ɗaya. Tashi mu je mu ci abinci. Tun daga wannan ranar ban kuma kuka ba zuwan al'adata. Hasali ma cikin wani irin kulawa yake tare da ni. Gashi baya min wani abu, amma tattali da soyayya har muka kwashe kwanaki 3 muka tattara zuwa Seoul. Ya gama yi min komai sai karatu zan fara. Tunda muka iso gidan ya haɗu kamar me, a hankali nake kallon ko'ina, murmushi yayi sannan ya ce min daga nan zuwa makarantar ku tafiyar minti 10 ne. Shi yasa na zaɓi nan ɗin, da wani apartment na kama sai na ganin ɗin zai fi dacewa da zaman mu. Juyawa na na kalle shi a hankali na rungume shi, na ce duk gudun da ake yi gashi nan an dawo kusa da ni. Dariya yayi sannan na ce masa zo ka taimaka min na shirya komai. Ya ce ki tashi ki shirya abinki, zan shiga kicin ne na yi girki. Idan kuma za mu yi oda ne to. Ya zuba min ido. Na ce a'a kawai je ka. Na wuce ɗaki na na fara aikinsa. Shi kuma ya shiga aikin abinci. Daga cikin ɗakin ƙamshi ya cika min hanci. Ina fitowa na gan shi tsaye yana girki. Haɗiye yawu na yi sannan na isa gabansa na ce Oppa, me kake dafa mana? Ya ce kimchi soup da fried rice. Sai kuma dankali. Hannuna na kai zan cire dankalin ya buge min hannuna da ludayin miya. Sake kai hannuna ya kuma buge min hannu. Cire rigar jikina na yi na manne a jikinsa. Ai kuwa babu shiri ya saki ludayin ya juyo yana kallo na. Rage ƙarfin gas ɗin yayi muka shiga wani shagen romance wanda ga baki ɗaya ya saka mu haukacewa a falon kamar babu mai cikakken hankali. Sai da muka ji warin ƙuna sannan muka saki juna. Ina ta dariya shi ko yana hararata. Ya nufi wurin abincinmu. A hankali na nufi kicin ɗin ina kallon sa. Na ce masa ba ni rigata. Ya ce ba ki da hannu ne? Na ce ai hannuna yana wurinka. Ya ce kin ga wuce ki bani wuri dan ba zan kalle ki ba. Na ce please, na faɗa ina matsar ƙwallar ƙarya. Ya ce wuce ki bani wuri. Na ce babu inda zani. A gajiye ya ɗauki riga na ya miƙa min sannan ya ci gaba da aikinsa. Ina sakawa na dawo bayansa na rungume shi ina dariya. Ya ce kin san cewa bai kyauta mun ba kuma kina son hana na aiki na ko? Na ce to yi haƙuri. Na faɗa ina kallon sa. Da ƙyar dai ya tsallake farmaki na, yana gama abincin ya kawo ni gabansa muka fara ci muna hira. Muna gamawa ya nufi banɗakin falon ya yi alwala sannan ya zo ya yi sallah.
Yana idarwa na tafi na jingina bayana da nasa, ina faman duba ba wayata. Kiran ya Wasila nan ina dariya. Na ce, ‘'yan mata, ya kuke? Muryanta yana rawa take ce min, lafiya lauya Opa, lafiya kalau. Na ce, ya na ji muryarki kamar kina kuka? Ta ce, biya Alman maye ne, wallahi bana iya tafiya da kyau. Ta faɗa cikin matsanancin kuka. Na ce mata ki yi haƙuri kin ji, a hankali komai zai wuce. Na gaya mata iranar rashinta. Sai da muka gama hira na katse tare da kiran yaya Rahama. Nan muka saka gulmar Wasila, har nake gaya mata ta yi ƙoƙarin duba ta sannan ta kula da ita sosai. Ban kashe wayar ba na ji muryar yaya Jamila. Sama sama muka gaisa, sannan take ce min, auta, ina son na bawa Aman dama, amma sai nake ganin kamar na so kaina da yawa. Shine na ce ko na yi wa Namir magana. Na ce aiko idan shawara zaki nema a wurina, babu wanda ya dace da ke kamar ya Aman. Shi yasa ake son mu yi abin da ya dace gudun abin kunya. Ki ba shi damar da ta dace, kin san akwai wacce yake so, kar ki ce zaki ɗaga masa hankali. Ta ce, na gode sosai auta, kina ganin babu matsala? Na ce insha Allah babu matsala. Na faɗa tare da son saka ta farin ciki. Murmushi ta yi tana faɗin, na gode sosai, ki gai min da Umma da su Ummi. Na ce za su je insha Allah. Opapa na tambaye ta, juyawa yayi yana kallo na. Murmushi ta yi sannan ta ce min shi sirikina ne, shi ya kamata ya gaishe ni. Ci gaba da aiki yayi yana jin mu yadda muke hiran mu. Sosai muka sha hira dan na matsa wa 'yan uwana su je su ga Wasila, ba ƙaramin al'amari ba ne yake damunta domin Alman ya gama da ita. Ajiye wayar na yi ina tuna wasu maganganu da Umma ta faɗa min cewa wannan zogale da zuma ne, sai wannan kankana ne da madara, wannan kuma itace ne na musamman, tauna ki ji, za ki ji shi da zaƙi. Duk janabarsa da kai komansa ba zai taɓa gundura da ke ba. Sannan waɗannan haɗin zai taimaka wa jikinki wurin riƙe darajarki yadda zaki shekara kina jin daɗin jikinki, kuma yana maganin sanyi. Wannan kankana da madarar na saka cinnamon a ciki, zai taimaka miki farfaɗo da ƙwayoyin halittarki. Sun koyar da kai na yi, ta ce min ba batun kunya a nan, za ki iya yin haƙuri da shi, na san Gwanyo bai da haƙuri, ba zai iya ƙyale ki ba idan ba ya zama dole ba. Ai kuwa na gode mata sosai. Wasa da dariya yana ƙara danƙon soyayya da ƙauna. Kar ki yarda ya maida miki gida kamar filin daga, ki maida kanki sosai yadda za ki mori rayuwarki. Kar ki sake ki kashe ƙuruciyarki a kansa. Sannan kar ki yarda ya fahimci kina hauka a kansa, ki nuna babu hakan a cikin ranki kwata-kwata. Shawarar Umma sun zauna sosai idan na tuna inda take cewa na haifa miki shi, ki yanda kike so da shi, amma kar ki raba ni da shi. Kifa fuska ta na yi a hannuna kawai na yi murmushi ina kallon sa. A halin yanzu dai ta mallaka min ɗanta kuma ta bani ɗanta, to menene ya fi hakan daɗi a rayuwa? Murmushi na yi na juya na ga yana kallo na, ya ce me yake sa ki murmushi ne? Na ce kai mana. Jiyar da ni yana kallo na ya ce me yasa? Sumbata ta yayi, na ce masa Umma ta ce ta mallaka min kai domin ni ta haifa wa kai. Shine nake nazarin yadda zan iya cinye ka ne ni kaɗai. Ya ce awo, ki ce mallake ni za ku yi kenan. Tura hannuna ne cikin gashin kansa ina ƙara shigewa cikin jikinsa, ya janyo ni saman cinyarsa yana sansanar wuyana, ya ce da gaske za ki iya cinye ni? Ya tambaye ni. Na ce tantama kake yi? Ya ce kawai ina ganin 'yar matsalar yarinya ne irin ki, ta yaya za ta iya cinye zabgegen mutum irina? Kin san yadda nake kuwa? Ya ce Allah dai ya shirya min ke. Na ce da Allah malam gaya min gaskiya, ina baka ciwon kai ko? Ya ce ba kya bani ciwon kai, sai dai ni ne idan na fara baki ciwon kai wallahi sai kin gudu da kafafuwanki. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.